Akwai manoma suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan kasuwa suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan makaranta suna faɗar ra'ayinsu, da likitocinmu suna faɗar ra'ayinsu, lauyoyinmu duka suna faɗar ra'ayinsu, akwai ma'aikatanmu suna ta yin zagayawa lungu da saƙo domin su gana da ku talakawa.
Assalamu barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin Tushen Lafiya. Ga waɗanda suke bibiyar wannan shiri, wato muna tattaunawa akan batu na ciwo na hawan jini tare da alaƙarsa da cutukan da suke haifar da shi da kuma alaƙar ciwon da yanayin cima ta ɗan adam. Duk da dai a makonni biyun can baya da suka gabata an fara bayani ko shimfiɗa akan cutukan da suka shafi wato hawan jini da kuma ciwon siga. Har yanzu Dr. Bello na bayani akan shi kansa hawan jinin da dalilai da ka iya haifar da hawan jinin da kuma alaƙar ciwon da kuma wato cima da mutane suke yi. A wannan lokaci ma ya shirya kuma zai fara sallama a gare ku kafin ɗorawa da bayani daga inda muka tsaya. Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wato duk da dai kamar yadda kake bayani, ita wannan cibiya na tuntuɓa, ana iya tuntuɓar ta ko da mutum garau yake domin ɗora shi akan hanyoyin da suka cancanta ta yadda zai ƙara inganta lafiyar jikinsa da kuma wato sabunta gaɓɓai na jikinsa da sauran abubuwa da suka shafi lafiyar jiki baki ɗaya. Idan muka kalli shi kansa ciwo na hawan jini, kamar yadda ka yi magana akwai dalilai da suke sa, kamar yadda ka faɗa akwai mataki na farko, akwai mataki na biyu kamar primary da kuma secondary. Shi ciwo na hawan jini bayan mutum ya same shi akan ce wato kamar yadda aka shahara da sani akwai abubuwan da ake cewa mutum ya ƙaurace wa ci. Kamar wasu na faɗa cewar ba a son mutum ya yawaita cin gishiri da kuma waɗansu abubuwa da suka danganci irin su kanwa da sauransu. Daga cikin abinci na yau da kullum fa, banda sinadarai da ake iya yin abinci da su.
To abin da ake magana shine idan ana magana akan wato hauhawar jini, ana magana ne akan jinin na hawa.
Na'am. Eh.
Kuma dalilan da ya sa jinin ke hawa ba shi da alaƙa da wani fitaccen ciwo da aka gano a jikin mara lafiya, amma ga jinin na hawa. To idan har jinin ne yake hawa ya wuce gishiri. Shi gishiri wani abu ne kawai, ina jin shi kaɗai ne yake da sauƙin suna da an riga an san shi, sai a ce malam ka daina cin gishiri. Ba maganar gishiri ake magana ba.
To, to ma'ana gishiri ba zai iya sa wato ciwon ya ci gaba da
Akwai abin da ya danganta da mutumin, ya danganta da irin gishirin da mutumin ke amfani da shi.
Eh, gishirin ma.
Gishirin ma muna da gishirarruka da yawa a duniya kala-kala. Ko na farko
Kamar yanzu mu kalli namu na ƙasar Hausa da ake iya amfani da shi a kantuna da sauransu.
namu na ƙasar Hausa, eh, wato abin da ake magana shine na farko ba gishirin ne abin kallo ba.
Eh. Na'am.
Na fi son wato ba a son a ci gaba a kiwon lafiya yanzu mun wuce matakin da mutum zai kalle ka ya ce malam ka daina cin gishiri, ka daina shan siga, malam ka riƙa cin, ka gane, ba a wannan matakin ake ba.
Eh. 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 Na'am.
Wannan duniya ta wuce wannan wurin. Ana magana ne akan cewa yaya za a yi wani abu da ake cewa personalized nutrition.
Na'am.
Personalized nutrition shine kowane mutum shi akan kansa lokacin da ya kamu da ciwo, in ana son a sassaita abincinsa, a daidaita abincinsa, sai an yi wasu bincike, sai an yi wasu tambayoyi, sai an yi, in fact sai an zauna an kalli ma menene dalilin da ya sa za a ce da shi ya daina shan gishiri. Akwai abin da ake cewa sensitive individuals and non-sensitive individuals. Ma'ana shine akwai mutanen da a ɗabi'a ba gishiri ne ke sa jininsa yake hawa ba. Misali, ka gane, wani shayi yake sha cikin shayukan da ake amfani da su.
Na'am. Eh.
Wannan shayin is stimulant in nature, ma'ana yana taimakawa wajen ƙarin gudun jini da ƙarin pressure a jikin jiki. Shi wannan shan shayin a ɗabi'ance shi ya ɗabi'antu da shi, idan bai sha ba baya samun nutsuwa, baya samun kwanciyar hankali ko bayan gama aikinsa, amma wannan shayin yana da alaƙa da abin da yasa jininsa ke hawa. A lokacin da kana cin gishiri kuma baka hana shan wannan shayin da yake hawa jini, ka cuce shi.
Duk daɗin da ake ji a cikin gishiri da nama ya riga ya rasa. Saboda haka a nan gurin gaba ɗaya ka sa masa wani abu da ake cewa tawaya. Tawaya ta ɗabi'a. Daga wannan lokacin kwakwalwarsa za ta haddace, ɗabi'un za su haddace cewa likita ya hana ni cin gishiri. Damuwar da zai shiga na an hana cin gishiri da ƙalubalen da zai shiga na in ya shiga cikin abokansa da 'yan uwansa a lokacin da suke cin gishiri a matsayin wani abu mai daɗi, an haɗa shi da nama, kai ka hana cin daɗi.
Yana kafa
Sannan kuma wannan damuwar ita kuma ya za mu kwatanta yawan wannan damuwar da yiwuwar ta sa shi hawan jini da kuma gishirin da kana yi ci? Su kaga a nan gurin wani abu ake shiga wanda yake duniya yanzu akwai ilimi. Ilimi kullum faɗaɗa yake. Ana da buƙatar yanzu ana son a je level ɗin da duk abin da za ka yi magana a kansa ya zama kana da fact, ya zama kana da hujjoji, saboda ɗan adam da duk wani abu da yake cikin wannan duniyar suna da alaƙa. Suna da alaƙa. Duk abin da yake cikin wannan duniyar da jikin ɗan adam suna da alaƙa. Lokacin da ka zo ka yanke shawarar cewa kar ya amfani da kaza, idan wannan abun da yake da alaƙa da shi da ka hana ya ci yana daga cikin abun da zai sabunta jikinsa, yana daga cikin abun da zai ƙara masa lafiya, ya za ka yi da hana shi da abun, ya za ka yi da hana shi da wannan abun da ka yi?
Wannan wato shi yake haska cewar ba inda mutum zai iya tabbatar da cewar wato akwai abin da ya kamata a hana shi ci ko kuma ya daina ci sai bayan ya tuntuɓi ƙwararru a irin wannan Na'am.
Sai ya tuntuɓi a wannan ɓangare.
To, kamar yadda kai magana akan wato kowane ɗan adam, akan iya samun mutane kamar mutum uku misali waɗanda suke da hawan jini, kowanne kuma dalilin da ya haifar masa da hawan jini daban da kuma irin hanyoyin da za a ɗora shi a kai na ganin ya wato warke ko kuma ya rabu da wannan ciwo na hawan jini.
Ko an taimaka wajen wato managing ɗin ciwon hawan jinin, managing ma'ana wato A daidaita ko a saisaita sakamakon Daƙile ci gabansa.
a daidaita shi. a daƙile ci gabansa farko. Na'am. To, a mafi yawa za ka ga akwai mutane da yawa waɗanda suke da irin waɗannan larura, kuma a irin wancan layin aka ɗora su a kai. Wane hanyoyi za su bi wajen ganin wato sun ma san ko an fahimtar da su wane irin hawan jini ne kuma me yake haifar musu da irin wannan hawan jini? Saboda waɗansu za ka ga an hana su cin gishirin, kuma sai ka ga dai jinin wataran kawai ya hau. Gashi ba sa cin gishirin amma Jinin ya hau.
amma jinin na hawa. So shi yasa WHO da hukumomin kiwon lafiya na ƙasa da sauran hukumomi da suke da alaƙa da lafiya ake ƙara wayar musu da kai. Sani kiwon lafiya ya kasu kashi uku kamar yadda kowane lokaci a wannan program ɗin mana muke faɗa. Akwai abin da ake cewa allopathic medicine, wato mahangar fahimtar kiwon lafiya da cututtuka a fahimta irin na ɓangaren allopathic medicine, da fahimtar cututtuka a ɓangaren complementary and alternative medicine, da fahimtar cututtuka a ɓangaren indigenous traditional medicine, wato magungunan gargajiya da muka tashi muka gado na iyaye da kakanni. Kowaɗanne daga cikin waɗannan guda ukun suna da yadda suke kallon ciwo, suna da yadda suke binciken ciwo, suna da yadda suke magance ci gaban ciwo, suna da yadda suke daƙile ci gaban ciwo. Dukkaninsu kowanne yarjejjun kiwon lafiya ne, ɓangarori na daban-daban da muka faɗa guda uku. Kowanne WHO da ƙungiyoyi na kiwon lafiya na duniya da hukumomi duk sun gamsu da hanyar nan da ake bi guda uku wajen farfaɗo da lafiya. Abin da ake da buƙata mutane su gane shine yaya za a yi su bari likita a complementary and alternative medicine ya yi aikinsa na doctor in complementary alternative medicine, su bar wancan mai harkar maganin gargajiya a matsayinsa na likita na ɓangaren indigenous traditional medicine, su bar kuma likita a matsayinsa na allopathic medicine doctor, ta yadda za a iya samar da abin da ake cewa integrative medicine, wato kiwon lafiya ta kowane ɓangare, ta yadda al'umma za su iya samar da lafiya ingantacciya kuma su samar da al'umma ta gari mai lafiya a nan gaba idan lokaci ya yi.
To, masu kallon mu, kada ku manta dai shirin Tushen Ciwo Lafiya ke kallo. Muna tattauna da Dr. Bello wanda yake bayani kamar yadda wato waɗanda suka bibiyi wannan shiri a makon da ya gabata, ana tattauna akan alaƙar ciwon hawan jini da kuma wato cima da kuma shi kansa rabe-raben hawan jinin. A wannan shiri wato an fara bayani akan Alaƙar ciwon shi na hawan jini da kuma irin cimar da akan iya hana wasu masu irin wannan ciwo ta'ammali da su. Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo za mu ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, batu akan dai cima. Idan muka ajiye ko muka jingine, tunda ba a kammala ba, muka jingine alaƙar cima da kuma ciwo na hawan jini. Ita kanta cimar, yaya alaƙarta da inganta lafiyar jiki ko garkuwa da kuma wato kare kai daga kamuwa da cutuka?
A complementary and alternative medicine mun gamsu da kowane mutum daban yake, kowane mutum da yadda jikinsa zai karɓa abinci, sannan kuma kowane mutum da yadda abinci ke amfanuwa a cikin jikinsa.
Kamar dai Hausar da ake, abincin wani guba wani.
Abincin guba wani, ya wuce haka.
Ya ma wuce haka.
Ya wuce wannan karatun. Abin da ake magana, idan ka ɗauki microphone, ma'ana in ka ɗauki abin magana, ka hau kan titin nan daga farkon sa har ƙarshe, duk wanda ka gani, duk wanda ka tambaya, "Malam, wani abinci ne in ka ci yake baka matsala?" Wani zai ce da kai, "In na ci gyaɗa wasu ƙuraje suna fito min." Wani zai ce, "Ai in na sha fura tana kumbura min ciki." Wani zai ce da kai, "Salak in na ci shi gudawa yake sa ni." Ka gane?
Na'am.
Wani zai ce da kai, "In na ci tuwon masara, tuwon masara ba tuwon gero ba, sai ya kashe min jiki." Ka gane? Ina da patient ɗin da idan ya ci tuwon masara yunwarsa ƙaruwa take.
To, maimakon ta kai shi yunwa.
Ka gane abin? Amma idan ka dawo muna magana akan karatun da muka yi basic, ai masara is an energy giving food. Is an energy giving food, ma'ana masara tana daga cikin sinadarai da suke ɗauke da high content of maltose, ma'ana sinadarin maltose. Shi kuma maltose ɗin nan shi aka gamsu is an energy food. To shi kuma wannan gashin ya ci masara kamar ba ta ƙosar da shi, ba ta ba shi kuzarin da yake da buƙata na a matsayin ya ci abinci.
Sai ta kashe masa.
Kiwon lafiya ake magana a wannan matakin na wannan duniyar da ake da kwamfuta a yanzu, ake da intanet. Kiwon lafiya a yanzu ake magana, a lokacin da ake magana za ka iya sayan kaya a ko'ina a duniya ya zo maka ba.
Ba tare da kaga wanda ya sayar maka ba.
Ka taka ƙafa, ko kuma ka taka ka
Kiwon lafiya ba zai ci gaba da zama a baya a da ba, a irin labaran baya da wanda ake magana ake akan advanced world. Sada haka idan ana maganar cima akan abin da ya shafi harkar lafiya, kowane mutum yana da alaƙa da cimarsa a lokacin da cimar ta karɓi jikinsa. Idan cimar ta ƙi karɓar jikinsa, wala Allah to guba ya ci. Ba za kuma ka iya gane cewa cima ta karɓi jikinka ko ta ƙi jikinka ba sai kana tattaunawa da ƙwararru a wannan ɓangaren. Akwai cimar da za ta shiga cikin hanjinka, hanjinka zai karɓe ta, zai zuƙe ta, zai kai ta cikin jini. Lokacin da ta cika cikin jini, ta shiga cikin jini, a lokacin za ta fara yaƙar cikin jikinka. Ba a lokacin da ta shiga cikin jikinka ta riga ta tsira ba, a lokacin da ta shiga cikin jiki, lokacin za ta fara yaƙar jikin. Akwai wacce in ta shiga cikin jiki, kafin ta shiga cikin jini ta fara yaƙar jikin, tana cikin hanjin za ta fara yaƙar jikinka, sai hanjin ya riƙa yaƙarta. Kai da kanka kana zaune za ka ji cikinka yana ƙullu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 . Ka gane me kenan? Kaga a nan wurin idan jikin ya kyamaci cutar, ya kyamaci abincin, ya yaƙi abincin, ko ka kira shi food poisoning, ko ka kira shi whatsoever, amma lafiya an wuce wannan gurin. Akwai abin da muke cewa food incompatibility, wato cimar da kake yi, daɗewar jikinka da cimar ta sa jikinka baya benefiting abin da yake cikin cimar.
Na'am. To yaya alaƙar wato ita kanta cima da ɗorewar wato lafiyar jiki? Waɗansu za ka ga kamar waɗansu wuraren za ka ga suna samun tsawon lokaci, wani ma ka ji ya ce yana daɗewa bai yi ciwo ba, wani kuma ka ji yana a'a, akwai yankin da ma za ka ga suna samun mutane masu tsawon rai haka. Yaya irin wannan ka kwatanta shi? Idan mutanen mu a nan aka ɗauka aka ɗora a kan irin wannan layin, shin za a iya samun irin wannan?
Wato kaga Mu ɗauki Chinese medicine misali, a wanda ya karanta complementary alternative medicine, dama wajibinka ne ka karaɗe dukkan nahiyoyin duniya, ka san al'adunsu, ka san gargajiyarsu ta magani ta wannan yankin, sannan alaƙar gargajiyar lafiyarsu da cimarsu.
Na'am.
Wannan wajibinka ne in ka karanta complementary medicine. Mu ɗauki traditional Chinese medicine da kowane lokaci ake yawan magana cewa Afirka su yi koyi da traditional Chinese medicine. Yanda kiwon lafiya yake a ƙasar China ba haka yake a Najeriya ba.
Menene bambanci?
Bambanci shine Najeriya tana da hannu biyu kamar yadda kowane mutum na da hannu biyu, tana da hagu, tana da dama. Amma sai ta shanye hannun dama, sai ta bar hannun hagu, sai ta ce da hannun hagu za ta yi amfani. Damar ta sai ta ce ai a shanye yake, kuma ba a shanye yake ba. In aka ce me ya samu da hannunki na dama, ita ce ta samu paralyzed. Indirectly, abin da nake so in faɗa shine indirectly China, duk kiwon lafiya da yake tafiya a ƙasar China da yaƙar cuta da warware matsaloli na cuta da kuma wato daidaita tsarin cin abinci, yana tafiya ne akan yin and yang. Yin and yang terminology ne na Chinese medicine, ba terminology ba ne na Western medicine, ba terminology ba ne na magungunan Turawa wadda muke gani. Terminology ne na ancient traditional Chinese medicine, wato magungunan gargajiya da falsafa ta yadda cima da cikin jiki za su iya daidaita kansu da kansu ba tare da ana tura musu baƙuwar cima wacce take ɗauke da sinadarai na guba ba. Wannan tsarin maganin gargajiyar China ne, shi aka yi incorporate, ma'ana shi aka hada da maganin Turawa sai suke tafiya tare. Akwai likitoci a wancan ɓangaren ƙwararru, yadda za ka yi shekara 5 a MBBS, haka za ka je kai shekara 5 kana karanta traditional Chinese medicine.
Na'am. Wato sun daidaita kowanne sun yana iya aikinsa Kuma yana da ƙwarewa.
Kowane ɓangare yana iya aikinsa. Kuma kowanne ana kashe masa kuɗaɗe na research, na bincike akan falsafa da fahimta ta gargajiyar maganin Chinese sama da shekara 3,000, yadda suka yi surviving, wadda yanzu COVID-19 da take a China suna yakarta da maganin gargajiyarsu da suka gada wajen iyaye da kakanni, wanda in ya bar China ya dawo Najeriya, shi muke kira complementary alternative medicine, ya fi mahimmanci sama da ƙwayoyin da suka ɗebo daga western ƙasashen Turawa suke amfani da shi a matsayin kiwon lafiya.
To Ko dai shi ne dalilin da ke sa za ka ga wato akan samu masu jinkirin rayuwa ma a irin wannan, saboda sun ɗora irin wannan tafiya kenan?
Eh, saboda tafiya guda biyu suka haɗa, suna da hagu, suna da dama, yayin da Najeriya take da shanyayyen hannu guda ɗaya na dama take buƙatar.
To amma me yasa Najeriya ba a amfani da irin wannan hanya?
Eh, wannan hukumomi za mu tambaya, mu tambayi hukumomin da suke da alaƙa da shugabanni da
To ku da kuke yin wannan misali, kuke kan wannan tsari, ba kwa bibiya domin ganin kun wato an karar da ita kanta Najeriya tare da bata misalai akan hanyoyin da waɗansu suka bi a waɗansu ƙasashen, musamman ita China?
Najeriya tana da department, 2018 ta yi department, sunansa a Federal Ministry of Health, sunansa TCAM department, ma'ana Traditional Complementary and Alternative Medicine Department.
Na'am.
Wannan department din gashi nan dai mun an yi shi, gwamnati ce ta yi ta da kanta, kuma wala Allah na san dai yana da jadawalin tsarin ayyuki nasa na kan kansa, amma shi a matsayinsa na department bai isa ba. Muna da buƙatar TCAM Council, wato hukuma ta musamman da za ta dinga tantance ƙwararru waɗanda suka ƙware akan abin da shafi harkar traditional complementary and alternative medicine din, amma ba mutumin da ya je ya karanta labarinsa ba ya zo ya shiga cikin nan gurin.
Wadda za ta dinga kula da harkar.
Kamar mutum ne, ka gane ko, kamar mutum ne masinci, yana da komi, yana cikin kogi yana kama kifi, sai ka ɗauko shi ka kashi abbatuwa, sai ka ce ya kula da masu yankan nama.
Na'am. Lallai kam.
Ka gane?
Na'am.
Sannan kuma in ya kula da masu yankan nama, ya yi ƙoƙari ya ware dabbobin da za a yanka jama'a su ci su samu lafiya, sannan ya ware dabbobin da suke da ciwo, sannan a yi ƙoƙarin warkar da cutukansu kafin a yanka su.
Ka ga dai bai san komai ba, ba zai iya fahimta wannan ɓangare ba kenan.
Labari muke na ilimi. A duniyar ilimi ake, ka gane, ba a duniya ake ta jahilai ba. Duk wanda ka gani a profession ɗinsa ya karanta, ya san abin da ya karanta, ya san abin da ya karanta. Kawai in ka karanta karatun, ka je can ka yi aiki da abin da ka karanta a karatunka, ka ƙyale waɗanda suke professional alliance su regulating abin da suka iya. Wannan shine abin da muke magana. Ya daga cikin dalilan da ya sa mafi yawan wasu daga cikin jihohi a nan arewacin Najeriya, zahirin gaskiya na nuna cewa adadin masu ciwon koda na yawa a wannan jihohin, amma me jiha za ta iya yi? Ana buƙatar ƙwararru daga ɓangarori daban-daban su zauna su fahimci abin da ake magana a kansa, sannan kowane ƙwararre a ɓangarensa ku ba shi dama ya yi aikinsa. A nan gurin za a iya samar da lafiya ingantacciya. Idan ba a samar da lafiya ingantacciya a yanzu ba, yayin da za a haifa ga baki ɗaya za a samu abin da muke cewa wato heredity internal deformity.
Me kenan da Hausa?
Heredity internal deformity shine za a haifi yaran da suke da naƙasu, kuma ita wannan nakasar da suka riƙa suka gada daga tsatsan iyayensu da suka riƙa cin abinciccika waɗanda suke yaƙi da gangar jikinsu, a haife su da wannan tawayar na cikin jikin, ko tawayar koda, ko tawayar hanta, ko tawayar jijiyoyi, ko tawayar zuciya, ta yadda za a iya samun wato waɗansu irin al'umma waɗanda suke bambancinsu da robot ba su da yawa.
Ba su da bambanci, ba shi.
Saboda za a wayi gari a yankinka ana buƙatar ɗan adam ya shekara misali 80 ko 150, kamar yadda research ke nunawa ɗan adam zai iya shekara 150 a duniya. To amma za a wayi gari kai ka shekara 70, 80, yadda ma muke gani mutane suna kamuwa da ciwon koda da ciwon hanta da cututtuka muhimmai, wato gaɓoɓi muhimmai suna samun tawaya da rushewa da tsimbirewa, ka gane, cikin ƙanƙanin lokaci, cikin ƙananan shekaru. Akwai yiwuwar kenan yaran da za a haifa nan gaba za su iya samun cututtuka a cikin ƙananan shekaru na koda ko na hanta ko na zuciya ko kuma na huhu. Wannan yana daga cikin shine abin da yake haska ma irin al'ummar za ka iya samu a nan gaba a wannan yankin, wanda ake tunanin za su tsaya su yaƙi su kare wannan yankin naka.
To muna godiya. A masu kallon mu, saboda yanayin lokaci dole a nan za mu gimtse bakin shirin. Dokta, a wannan lokaci sai ka sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, a ci gaba da bibiyar mu don jin bangarori daban-daban na kiwon lafiya da mafita akan wannan al'ummar tamu, da yiwuwar yadda za mu iya samar da wato wani tsari na musamman ta yadda za a iya samar da al'umma ingantacciya da jajirtacciya mai lafiya da za ta tsaya, za ta ci gaba da tsayawa ta kare wannan yanki namu mai albarka da kuma dukkanin abubuwa da suka shafi harkar kiwon lafiya kamar yadda ya dace. Muna yi wa masu sauraron mu da masu kallon mu a kowane lokaci fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shirin ciwo, wato Tushen Ciwo da Lafiya kenan, wanda ya zo muku inda muka tattauna da Dr. Bello. Kun ji bayani da yake akan wato har ma da kira ga mahukunta musamman a Najeriya wajen ganin an haɗa kan dukkanin ƙwararru a fannin ko ɓangare na kiwon lafiya daban-daban ta yadda za a samar da wato al'umma wadda take mai ingantacciyar lafiya a nan gaba.
Abubakar Murtala Ibrahim ya rubuta, mayan karanta ya ce a kare haƙin talakawa.
A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Amatullahi Ibrahim da wato Aisha Abubakar ɗan Daga Abubakar Musa haɗa mako mai zuwa idan Allah ya
Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.